Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 30 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi HTML. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan HTML tun daga farko har zuwa ƙarshe cikin harshen Hausa. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan form tag, inda na yi bayanin kan abubuwan da form yake ɗauka a ciki. Na yi bayanin form yana ɗaukar label, sannan yana ɗaukar input. So yau za mu yi bayani a cikin wannan video, insha Allah za mu yi bayani akan text input. Shine abin da za mu yi bayani akai, text input. Idan ba za ku manta, video namu na baya na nuna muku yadda za a yi amfani da input type, which muka yi example da text. So yau zan yi bayani akan text input in daga farko zuwa ƙarshe da kuma wasu attributes da ake iya sawa a cikin input na form tag. So first of all, kamar da muka yi, mun fara rubuta form tag namu a haka, sannan a ciki muka rubuta label. So let's say kamar wancan bidiyon da muka yi, mu rubuta label, sai mu rubuta, let's say, full name. So haka za mu rubuta full name. So a input type namu za mu ce input type, a ciki za mu rubuta type na input ɗin da muke buƙata. So let's say muna son type ɗin ya kasance a text. So a haka mu za mu rufe tag namu. So idan muka zo yanzu a website namu muka yi refreshing, za mu ga cewa muna da full name da kuma wannan input type. So now what we are going to do, akwai certain attributes da ake iya sawa a cikin wannan input type in. Kuma in ba za ku manta, bidiyo namu na baya na faɗa muku text type, duk wani abu da zaka karɓi rubutu daga mutane a cikin form, za ka yi amfani da text input type, shine abin da za ka yi amfani da shi. So akwai attribute da ake sa mai kamar haka. Attribute na farko shine name. Akwai name, za ka rubuta mai suna ne. Misali yanzu ina cewa fname. Wannan name ɗin amfaninsa shine duk lokacin da ka saba rubuta wannan name ɗin ga input type naka, sunan input type ɗin, idan ka fara koyon PHP kana so ka yi binding a form naka database, maybe idan aka rubuta suna aka yi clicking submit a data today a database. So if you give this name as fname, that's the name that you are going to use a can database naka da kuma query inda zaka rubuta a PHP naka, duka shine abin da zaka yi amfani da shi. I have video about that, yadda zaka yi sending data a database da kuma yadda zaka connecting database da sauransu using this PHP da HTML. So that will help a lot. But for now, you can write this name, you can leave it. If you want, you can start doing the practice, ka fara yanzu. If you don't want, kawai ka ƙyale shi. That's number one thing da zaka yi amfani da shi. So abu na gaba shine size. Size yana da alaka da girman wannan field ɗin da yake so. Yanzu wannan field ɗin na sa shi a haka, wannan default size ɗin yake. Yanzu ina iya sa size, sai in ce equals to double quote, a haka ina iya rubuta, for example, 50. So idan na yi refreshing, size na bashi 50, idan na zo na yi refreshing, za ku ga cewa size ina ya ƙara girma sosai. Kun gani, ya ƙara budawa sosai. So this is how you create size. So the size of the input naka, so you can just increase it or you can decrease it. So I can turn it to 20. Idan na yi clicking back, na koma, sai na yi refreshing. Let me go back. Idan na yi refreshing, za ku ga ya rage sosai, ya dawo yadda yake a matsayin 20. So that's it. The last attribute da zai bayani kai shine max length. Max length equals to, sai ka rubuta shi. Wannan max length din maximum length ne yake nufi. Shine abun da yake nufi shine adadin kalmar da wannan input din zai ɗauka, adadin kalmar da input din zai ɗauka. Idan yanzu na sa 5 na yi saving, to input in ba zai wuce kalma 5 ba. Ku bari ku gani. Idan yanzu na rubuta A B, okay, 1 2 3 4 5, kun gani ba zai wuce ba. Na ta dannawa, ba zai wuce ba, zai tsaya a 5 ne kawai. So wannan shine max length. So wannan shine attributes inda za ka yi amfani da su a cikin input, wanda za su taimaka maka sosai a duk lokacin da za ka yi amfani da wannan input ɗin. Sannan mu sani ba a text field kawai za a yi amfani da wannan attributes ɗin ba, ba a text field kawai za a yi amfani da waɗannan attributes ɗin ba, duka za ka yi amfani da su. Duka input types ɗin da za mu yi amfani da su, za ka yi amfani da waɗannan attributes ɗin da muka yi bayani a kai a wannan text input da muka yi yanzu.
So kuma nan za mu tsaya cikin wannan video insha Allah, da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.